Masu sauraron mu, barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan shahararriyar channel ɗin mai taken Jaruma Hausa TV. A yau mun shirya tsaf domin kawo muku wani sabon novels ɗinmu mai suna Matana, mallakar Autar Mama. Matana littafi ne wanda zai nishaɗantar da ku ya kuma faɗakantar da ku ta hanyoyi da dama. Ku dai muna roƙon da ku ci gaba da danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa ta yadda za ku dinga samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Bismillahirrahmanirrahim. Matana, babi na farko. Kano, Nigeria. Zahra'u, Zara'u, wai uwarki kike yi a ɗaki da har yanzu ba za ki fito ki ɗauraye kayan nan ba? Kin san gari na damuna, yanzu yanzu hadari zai haɗo ruwa ya sauko. Matar da ke gaban murhu ta faɗa tana tada jijiyoyin wuya. A kasalance ta tashi daga kan katifa tana jin kanta na mugun sarawa. Gaba ɗaya daren jiya bata iya wani baccin kirki ba. Ta kasa sawa zuciyarta salama akan wannan lamarin. A duk lokacin da za ta tuna, to zuciyarta na dawowa ɗanye ne. Amma Allah ya san me ya tanadar mata. Maybe abin da take so ɗin ba alkhairi ba ne. Ajiyar zuciya ta sauke tana gyara ɗan kwalin da ke kanta. Kyakkyawa ce irin kyan Hausa Fulani, ba ta da haske, fatar ta chocolate color ce, kuma tsayinta ba can sosai ba. Fitowa ta yi daga ɗakin tana kallon Inna da ke janyo ruwa a rijiya. Munafuka, sai yanzu kika ga damar fitowa saboda ba kayanki ba ne ko? Sauke idanunta ta yi daga kan Inna tana saka slippers ɗinta, ta nufi bakin rijiya ta ce, "Kawo na janyo." Sakar ma ta gugar Inna ta yi tana ƙare mata kallo ta ce, "Baki daina kukan ba kenan ko Zara'u? Wai ke wace iriyar mayyar zuciya gare ki ne? Baki da zuciya ne a rayuwarki? Ina ce har gidan nan uwar yaron nan ta zo ta ci mutunci na da naki saboda mayyar zuciyarki ba za ki cire son sa a ranki ba. Ni wallahi ban taɓa ganin mai mayyar zuciya irin taki ba. Ai ko ɗan sarki ne inda ni ce wallahi na bar shi har abada. Shashanci kawai." Kuka Zara'u ta fashe da shi don dama abin da yake cin ta kenan. Baki sake Inna ke kallonta kafin ta fara tafa hannu ta ce, "Na shige su ne Aminatu." Kuka gode gode da ke kike kuka saboda na faɗa miki gaskiya. Ai kuwa kina tare da wahala wallahi. Yaron nan yana can zai amarce da matarsa, kina nan kina asarar hawayenki. Ke ba manema kika rasa ba, ga su nan rututu. Ni da a ce Saude ta ce ma take da manema haka, ai wallahi da tuni an wuce wajen. Ke ba ga karatun ba kuma ba ga auren ba. Shi wanda kika nace wa gashi can da amaryarsa, wani satin ɗaurin aure sai ki ta yi. Ai daga haka Inna ta nufi ɗaki. Ware idanunta sai ta ci gaba da janyo ruwa. Zuciyarta na zafi da ciwo. Ba ta taɓa sanin tana ƙaunar Ammar haka ba. Ba ta taɓa tunanin zafin rabuwa da masoyi ya kai haka ba. Amma ta san Allah na sane da ita kuma zai share mata hawayenta insha Allah. Allah yana tare da mai haƙuri. Tana kammala janyo ruwan ta haɗa ruwan kumfa, sannan ta fara wanke wa Saude da Inna kayan su. Inna ce ta fito daga ɗaki tana barar gyaɗa ta ce, "Wannan gyaɗa tana da saro, ba ta da daɗi alƙur'an, wata ma babu a ciki." Ita dai Zara'u bata ce komai ba sai wankin ta take yi. Zama Inna ta yi a kusa da tukunyar girkin ta tana kallon Zara'u ta ce, "Baki ji me na ce ba?" Inna, na ji, me kuma kike so na ce? Kai Inna ta gyaɗa mata tana faɗin, "Dama babu abin da zaki ce, da a ce zancen Ammar ne nan kika fi kauri." Zara'u bata ce komai ba sai aikin ta take yi. Tana cikin shanya kayan wata matashiya ta shigo gidan sanye da uniform na Islamiyya. Ba za ta wuce 15 years. Tana matuƙar kama da Inna, sai dai ita ɗin fara ce sol. Bakin ta ɗauke da sallama ta ƙaraso cikin gidan tana kallon Zara'u ta ce, "La anti Zara'u, wanki kike? Sai da na ce wa Inna ta bar ni, idan na dawo zan yi. Na ga baki da lafiya." Murmushi kawai Zara'u ta yi ta ci gaba da shanyarta don already ta gama wankin. "Cire kayanki ki zo ki tuƙa tuwon nan," cewar Inna tana kallon budurwar. "Anti, ya jikin naki?" "Na ji sauƙi Saude," cewar Zara'u tana mata murmushi. Ɗaki Saude ta wuce, Inna ta kwaɓe baki tana kallon Zara'u ta ce, "Ni da gaskiya ba zan faɗa miki, rayuwar nan komai haƙuri ake. Ki cire komai a zuciyarki, Allah yayi dama ba mijinki ba ne. Kina zaune zaki ga Allah ya kawo miki wani. Wannan damuwar taki ba za ta canja komai ba. Zara'u, addu'a ita ce makamin mumini." "To Inna," Zara'u ta amsa, idanunta na cikowa da hawaye. Saude ce ta fito daga ɗaki sanye da doguwar riga 'yar kanti, bakin murhu ta nufa. Zara'u na gama shanya ta koma ɗaki. Akan tafi katifa ta kwanta tana takurewa waje ɗaya. Zuciyarta na mata wani irin zugi. Wayar ta ƙira Infinix Note 8 ce ta fara vibrating. Duba ta yi ganin mai kiran Ammar shine sunan da ke nuna a screen ɗin.
Rintsa idanunta ta yi kaɗan tana jin wasu zafafan hawaye na zubo mata har ta katse bata ɗauka ba. Wani kiran ne ya ƙara shigowa, nan ma bata ɗauka ba dan sam bata so ko muryarsa ne ta ji. Hakan ba ƙaramin ƙara mata damuwa yake ba. Three missed call daga baya sai ta saka wayar a flight mode. Kife kanta sai ta fara rera kuka, zuciyarta na zafi sosai. Bayan sallar magariba tana zaune tana karatun Alƙur'ani, Saude ta shigo riƙe da kwanon tuwo da miya ta ajiye a gabanta tana faɗin, "Anti, mu ci abinci." Sai da ta kai kan simini sannan ta rufe Alƙur'ani ta ajiye. Tare suka ci abinci, duk da cewa ba wai daɗin abincin take ji ba, amma rabonta da saka wani abin a cikinta tun safe, shi ma ruwan shayi kawai ta sha. Ita ta fito da kwanon waje tana wanke hannunta a barin a bakin rariya. Yaro ya shigo yana faɗin, "Wai an ce Zara'u ta je," in ji Ammar. Bai jira an bashi amsa ba ya fita. Inna ce ta fito daga ɗaki, kallon Zara'u ta ce, "Babu inda zaki je. Uwarsa zai miki ko baƙin ciki yake son ƙara miki saboda ba shi ya haife ki ba?" "Dan Allah inna ki bar ni in je." "Iye, shikenan, laifi na ne, ki je." Daga haka inna ta koma ɗaki. Ita ma Zara'u ɗaki ta koma tana kallon Saude. Ta ce, "Ɗauko min hijabi Asim." Tashi Saude ta yi ta fice a ɗakin. Bata daɗe ba ta dawo riƙe da well iron hijab ta miƙa Zara'u. Sakawa ta yi tana fita daga ɗakin. A tsaye ta hango shi gaban gidansu kaɗan, ya jingina jikin motarsa, hannayensa rungume a ƙirjinsa. Dogo ne, fari in complexion, kwantaccen saje a fuskarsa wanda ya ƙara wa farar fatar fuskarsa kyau da tsari. Tabbas za a sa shi jerin kyawawa. Tun kafin ta ƙaraso wajen idanunta sun ciko tab da hawaye. Tunawa da sati yanzu ya tare da matarsa kuma wata daban ba ita ba. Tsayawa ta yi daga inda take, wani kululun baƙin ciki ya tokare mata zuciya. Daga inda yake yana hango siraran hawayen da ke zuba a kuncinta, kasancewar layin akwai wutar nefa. Ganin ta ƙi ƙarasowa ya sa shi ƙarasa a inda take. Ƙasa ta yi da kanta tana jin yadda zuciyarta ke bugawa da ƙarfi. Gaba ɗaya ma yanzu haushinsa take ji. Matsawa baya ta yi ganin ya zo dab da ita. Cikin cool voice ya ce, "Zara." Ɗago da narkakkun idanunta ta yi ta saka cikin nashi. Lallausan hannunsa ta ji cikin nasa. Kasa kwancewa ta yi sai hawaye masu zafi da suka zubo kan kuncinta. Tana jin zuciyarta na wani irin ƙunci, zafi da ciwo duk lokaci ɗaya. "Zara, ki yi haƙuri, I know it is hurt a lot, amma ki dinga mana addu'a, kin ji ko?" Zaɓe hannunta ta yi cikin nashi tana goge hawayenta ba tare da ta ce komai ba. Ajiyar zuciya ya sauke a hankali yana kallon ta ya ce, "Kina so ni ma na tafi gida da damuwa?" Shiru ta yi ba tare da ta ce da shi komai ba. "Ba kya son magana da ni kuma?" Ya ƙara faɗa yana kallon ta. Da ƙyar ta iya faɗin, "Zan koma ciki sai da safe." Bata jira cewarsa ba ta wuce ciki tana jin hawaye masu zafi na biyowa bisa kuncinta. Kamar mai bacci, amma a zahirin gaskiya ba baccin yake ba. Tunanin Zara'u kai yake yi. Bai san yadda take ji a zuciyarta ba, duk da cewa shi din ba wai yana cikin jin daɗi ba ne, amma zuciyar shi da ta Zara'u ba ɗaya ba. A zaman da suka yi ya gane ita ɗin mace ce mai rauni, abu kaɗan yake jefa ta cikin damuwa da ƙunci. Buɗe idanunsa yayi a hankali yana cire duvet ɗin da ke jikinsa. Wayarsa da ke jone a caji ya ciro ya shiga call logs. Zahmar shine sunan da ya nemo tare da yin dialing. "The MTN number you are trying to call is switched off," shine abin da aka faɗa masa. Ajiyar zuciya yana sake trying, amma still abin da ake sanar masa kenan. Ajiye wayar yana sakowa daga kan gadonsa, yana saka room slipper zuwa ƙofar bathroom, sannan ya cire ya shiga toilet. Ba daɗe ba ya fito ya shirya cikin jallabiya, ya ɗauko makullin motarsa. Iyayensa mata ne zaune a falon maminsa. Kansa a ƙasa ya ƙarasa yana tsugunnawa can ciki ya ce, "Ina kwanan ku?" "Lafiya ango, ka sha ƙamshi," cewar wata mace da ke zaune a ƙasan kafet tana raba IVs ɗin da ke hannunta. Bai ce komai ba ya miƙe tsaye wuce bedroom dan ya san maminsa na ciki. A zaune ya ganta a bakin gado ita da Maryam suna lissafin kuɗi. Daga bakin ƙofa ya tsuguna yana faɗin, "Ina kwana mami?" Bata amsa masa ba ta cigaba da lissafin ta. Ɗagowa ya kalle ta sannan ya ƙara maimaita abin da ya faɗa. Sai a lokacin ta kalle shi ta ce, "Isasshe, jiya ina ka kwana har 1 a.m. Baka gidan nan?" "A gida na kwana mami." Kwafa ta tana wurga masa wani kallo ta ce, "Ita amaryar haka za a kawo ta ba gyaran jiki, ba ƙunshi, ba gyaran gashi? Sannan Umar bai faɗa maka kuɗin event ba?" Shafa kansa yayi kaɗan yana kallon ta ya ce, "Ya faɗa mini, amma ba ni da 1.2 miliyan na event gaskiya. In fact ma bani da wannan ra'ayin, just wedding party is enough." Tabɗijan, aiko wallahi baka isa ba. Ita Sadiyan da zaka bawa kunya ƙanwar tawa, to wallahi ƙarya kake. Allah ka ji na rantse kafin na saba maka ka yi min transfer ɗin kuɗin event ɗin nan, sannan an jima ka shirya ka je wajen biki ka bata kuɗin gyaran jiki. Idan kuma na ji akasin abin da na faɗa sai na saba maka wallahi. Kuma ka hanzarta a gama gyaran gidan nan naka dan ɗazu fara jere jibi. To ya faɗa yana fita daga ɗakin. Ba zai iya fitar da 1.2 miliyan akan event ba kamar wani bikin ƴar gata ko bikin soyayya. Da a ce Zara ce, he can do more than that ma, but Bilkisu ita ma yarinya kamar mayya. Tsaki yana ficewa daga falon, ko sake kallon ƙannen maminsa bai yi ba.
Ya daɗe a ƙofar gidansu yana neman yaron da zai aika, amma kamar an yi yasar yara a unguwar tun zuwan su bai ga ko ɗaya ba. Fitowa ya daga motar sai ya jingina tare da crossing legs. Saude ce ta fito daga cikin gidan tana sanye da uniform na boko. Sai sauri take cause ta makara sosai dan 10 har ta kusa, kuma 10 ɗin suke da exam. Ko lura da shi bata yi ba, ganin za ta wuce yi saurin kiran sunanta. Jiyowa ta yi tana ƙare masa kallo daga sama har ƙasa, sai kuma ta soke fuska tana ƙarasowa inda yake ta ce, "Wai me ka zo yi?" Murmushi ya kaɗan yana tunawa da lokacin da yake biyo su gida idan sun dawo daga school. Wasu take tilastawa Zara'u ta saurare shi. "Wallahi idan na ƙara ganin ka a ƙofar gidanmu sai na saka yara sun bi ka suna watsa maka ruwan kwata. Dama can ƙarya kake yi, ba san Anti Zara'u kake ba. Idan ita ba ta ganin laifinka saboda soyayya, to ni tas nake ganin ka wallahi. Wai wallahi aure za su mun." Ta ƙarashe magana tana kwaikwayon yadda ya faɗa lokacin da ya kawo Zara'u da zancen. Gansame mai da kai, balagaggen namiji irin ka za a yi wa auren dole saboda ka mai da mu illiterate. Shi dai kallon ta kawai yake yi dan masifa take sosai. Gyara hijabin ta yi tana faɗin, "Kuma Allah ya isan anti, wallahi duk hawayen da take zubarwa a kanka." Daga ta tafi ta bar shi. Numfashi ya ja da ƙarfi yana saukewa a hankali. Ya kai kusan 10 minutes a tsaye har yayi deciding ya tafi gida, sai ya ji motsi a sauran gidansu. Ƙarasowa ya jin ƙofar gidan, Zara'u ce ta zubar da shara da ta kwaso har ta juya baya za ta koma ciki ce, "Zara." Turus ta yi jin muryarsa. "To ko dai ki zo," muryar tashi take mata. Me zai zo ya mata da sassafe haka? "Zara," ya kira ta. Kin juyowa ta yi dan yanzu kam ta tabbatar shi ɗin ne da gaske. Ko saƙon bata ƙara ba ta shige cikin gida tana jin zuciyarta na wani irin suya. Shafa kansa yayi yana ji kamar ya kurma ihu. Ta ko ina baya samun wani sassauci. Cikin mota ya koma gidan su Umar ya wuce, dan sam yanzu baya son zuwa gida tunda aka fara zancen auren nan. A wajen gidan yayi fakin ƙaramin motar, jikin gate ya tura, bakinsa ɗauke da sallama yana shiga falon gidan. Babu kowa sai ƙamshin turaren wuta kawai da falon yake yi. Kwanciya yayi a kujera yana relaxing har ya lumshe idanunsa ya ji Hajiya Babba ta ce, "Ammaru." A kasalance ya buɗe idanunsa ya tashi zaune ya ce, "Hajiya Babba, ina kwana?" Cup ɗin hannunta ta ajiye a center table tana faɗin, "Lafiya lau. Da sassafe haka in ce dai lafiya ko?" "Alhamdulillah Hajiya Babba, ina Fa'iza?" "Ta wuce makaranta, wai test ne da ita tun 8 amma ko 10 min bata yi da fita ba." Murmushi ya kaɗan ya ce, "Sarkin bacci ai." Hajiya Babba bata ɗora da zancen ba ta ce, "Ka yi kwantar da hankalinka ko?" Shafa kansa yi kaɗan ba tare da ya ce komai ba. "Ka yi haƙuri, su iyaye haƙuri ake yi da su, kuma za ka so ta insha Allah. Ita ma da uwarka ai ba son ƙanina take ba, sai daga baya gashi har an haife ka, an haifi Fatima da Maryam. Hajiya, era ɗinku da namu ba ɗaya ba. Wallahi ni na fi tausayin yarinyar, ban yi mata adalci ba. Ba kowanne zai yarda da cewa ba yaudarar ta na yi ba. Ban san adadin mutanen da suke zuga ta ba. Ko wajen ta naje ba ta son yi min magana, kuma na san tana sona. Hajiya, dan Allah ki wani abu akan lamarin nan." Shafa kansa tayi tana murmushi ta ce, "Ka yi biyayya Ammar, mahaifiyarka ta fi ni iko da kai, kuma waliyanka ma suna son abin nan, ka yi haƙuri kawai a yi, ka ji ko?" "Amma Hajiya, ai kamar uwa ke a wajen su Baffa, za su ji abin da kika ce, dan Allah Hajiya." Ajiyar zuciya Hajiya ta yi tana kallon sa ta ce, "Shikenan, zan san yadda zan yi. Ka tashi ka je wajen Umar ɗin, yana ɗaki. Zan aiko maka da breakfast dan na san ko karyawa baka yi ba." Gyaɗa kai yayi yana wucewa upstairs. A kwance ya tarar da ɗan uwan nasa kuma abokinsa. Sannan yayansa yana danna waya. Akan bedside drawer ya zauna yana faɗin, "Hai, yanzu mami ta kira ni akan kuɗin event ɗin nan. Ta ce ta kira wayarka ashe a kashe. Na bar wayar a gida ne, ban yi mata transfer ɗin ba. Please taimaka ka min, idan na koma gidan zan maka." Wani kallo Umar ya masa kafin ya fashe da wani dariya ya ce, "You are not serious, ni in zan biya maka kuɗin event? Ai ba yau aka haife ni ba. Na san tabbas idan na tura kuɗin nan to ta sha ruwa ba bani za ka yi ba." Ammar bai ce komai ba. Ya dawo gefen sa ya zauna. Hajiya Babba ce ta shigo da tire wanda ta jero abinci a kai. Godiya yi mata tana masa murmushi ta fita. Sai kawai ya haɗa dan ba shi da wani appetite da zai iya cin abinci. "I'm advising you. Ka cire komai ka rungumi auren nan. Allah ya yi da ma ita ce matarka. Wannan ramar da ka yi ban ga amfaninta ba." Kallon Umar yana ɗan sipping tea ya ce, "Da za ka ga Zara kai kanka sai ka tausaya mata. A ta early 20 ta haɗu da heartbroken, kuma ka san yadda take so silent, kuma damuwa tafiya wa irin su illa. They can alter their fate. Ai kai ɗin mijin mace huɗu ne. Ni ban ga abin tada hankali ba. Bayan ka auri Bilkisu sai ka aure ta." Girgiza kai Ammar ya kafin ya ce, "Ba za ka gane zafi da ciwon abin ba, saboda wadda kake so take son ka ita za ka aura. Let's end the conversation here." Umar bai ƙara cewa komai bai cigaba da latsa wayarsa. Har bayan la'asar Ammar yana gida. Elder sister ɗin babansa. Wayar Umar ya karɓa yana saka lambar Zara a ciki. Badly yake son magana da ita. Luckily ta fara ringing. Yana kwance amma ya tashi zaune da sauri. Shi da Umar kallonsa kawai yake yi. Har ta tsinke bata ɗaga ba. Sake kira ya shi ma Ansa zai sake dialing, Umar ya ƙwace wayarsa yana faɗin, "To na tau." Ƙaramin tsaki Ammar yayi yana tashi ya fita daga ɗakin. Bai daɗe bai dawo riƙe da wayar Fa'iza. Zama yayi akan sofa ya shiga kiran layin Zara kamar wanda aka turo. Karo na biyar kenan yana kira har ta kusa tsinkewa ya ji an ɗauka tare da yin shiru. "Hello Zara." "Ba ita bace, Saude ce." Rintsa ido yayi kaɗan dan ya san ya shiga uku da bala'in yarinya. "Waye?" Ya ji ta faɗa. "Ammar ne," ya bata amsa. Yana ji ta ɗan yi tsaki kafin ta ce, "To ɗan anaci. Inna ta ƙwace wayar kuma yanzu ma mai siyanta zai zo. Inna za ta siyar kuma Anti Zara umma Abuja za ta koma wajen ƙanwar mamanta." Daga haka ta katse wayar. Kallon wayar ya tsaya yi kafin ya miƙe ya fice daga ɗakin. Shaf ya manta da mami ta ce je gidan su Bilkisu. Babu wanda ya so ya san ya shigo gidan. Wanka ya shirya cikin farin yadi mara nauyi sannan ya fito. Kusan karo suka yi da mami wadda take son shigowa falo, shi kuma ya sako kai zai fita. Kallonsa ta yi daga sama har ƙasa sai kuma ta saki murmushi don duk tunaninta wajen Bilkisu zai je. "Ashe har yanzu baka tafi ba?" "Eh," ya amsa dan bai ma gane me take nufi ba. "To takalma ne kawai ya rage ba a zuba ba, kuma gobe za mu je kasuwa. Idan kuma ta fi so a bata kuɗin ta je ta siyo, ka tambaye ta, dan na tambayi uwarta ta ce kai ka tambaye ta da kanka." Sai a lokacin ya gane zancen Bilkisu take masa. Da okay ya amsa yana bata hanya ta shigo sannan ya fice. A ƙofar gidan su Zara'u yayi fakin, yayi mamakin ganin Toyota Prado a ƙofar gidan. Ga Saude tana zuba kaya a ciki. Hakan yana nufin da yamman nan za su kama hanyar Abuja. Ƙaunar mamanta da ba wani son ta take ba. Da sauri ya sauko yana isa inda motar take. Matashi ne kamar shi dan zai ma isa iya fin su gayu da ƙwalisa. To masu sauraro, za mu dakata nan sai mun ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin jin yadda
Alaikum masu sauraro, barkanku da warhaka, barkanku da sake kasancewa da mu a cikin sabon littafin mai suna Matana. Da fatan dai sannan a hankali za ku bi mu sau da ƙafa domin sauraron wannan littafin Matana, menene yake ƙunshe a cikin littafin nan. To yau da kun ji muryata, da fatan dai an yi sallah cikin ƙoshin lafiya. To Allah Ubangiji ya maimaita mana, Allah Ubangiji ya karɓa ibadunmu cikin ƙoshin lafiya. Sannan kuma kwana biyu bakwa na ina ɗaura littafi, wallahi abubuwa ne suka min yawa shi yasa ne. To ga gasa na sa muku insha Allah. Gasan namu ba wani gasa ba ne mai yawa. Gasan nan a cikin mutanen da suke comment a cikin su zan ɗauki wanda suke za mu ringa ba su data a kowane sati biyu. Zan ringa ɗaukan mutanen da suke yin comment kowane littafin da muke sa a cikin wannan littafin Matana. Insha Allahu Rabbi zan ringa ɗaukan mutane ina ba su data, domin kuwa na ɗaya da na biyu da na uku da na huɗu, duk dai wanda Allah ya sa yake ringa yawan yin comment. Ko da kana Saudi ne kana da ɗan uwa a Najeriya, zaka iya turo min namban ɗan uwanka, za a sa masa data. Ko kana a Najeriya ne zaki iya bani namban ki, ko zaka iya na bani namban ka, domin kuwa wannan shine kaɗai abin da zan muku ku ji daɗi ku faranta rai. Sannan kada ku manta ku ringa yi mana sharing ɗin su zuwa group group ɗinku ta WhatsApp da Facebook. Na
Gigabyte data akan kuɗi ₦225 kacal. Me kuke jira ne? Kawai ku shiga Play Store domin ku sauke manhajar Kankana D Data, inda za ku riƙa sayan data mai sauƙi da aminci. Kankana D Data, ga sauƙi ga inganci. Domin kulla alakar kasuwanci za ku iya tuntuɓar manajojin kamfanin Kankana D Data akan lambar waya kamar haka: 08167927088. Kankana D Data, sai mun ji ku da alkhairi.